أيوة. كويس، كويس، كويس.
Daɗa tsira Rabbana ga Rasulu fiyayyen garkuwa.
Haka ne.
Wanda ya baza ilmukan da a kullum ke daɗa yaɗuwa.
Haka ne.
Da iyalai nai da ke da darajoji mara kirguwa.
Haka ne.
Da sahabban sayyidal abarari da gun ilimi suna a gaba.
Ilimi ne garkuwa, kowa ya riƙe shi ba za ya hallaka ba.
Jama'a ku taho ku ji kira ga ɗalibai mata da maza, mu nemi ilimi domin Allah.
Kira ga ɗalibai mata da maza, mu nemi ilimi domin Allah.
Ubangiji da kai nika fara dukan batun da zana yi.
Domin Allah.
Ka bar ni kan tafarki, kar da ka bar ni in yi tsautsayi.
Domin Allah.
Ka ƙara yin salati ga gatan tsoho da saurayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa masu bibiyar wannan shafi na Africa TV 3 a Instagram, muna marhabin da ku a daidai wannan lokaci, lokacin da za mu tattauna da babban baƙonmu wanda muke jiransa insha Allah ya shigo mana, kamar yadda muka sanar a shafinmu na Instagram. Africa TV 3 tana marhabin da ku a duk inda kuke a faɗin duniyan nan, musamman ma ƙasashenmu na Afirka da kuma ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turai, har can ƙasashen Asiya wanda ba Larabawa ba kenan. Da haka muna marhabin da ku a daidai wannan lokaci, kuma muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kuna cikin ƙoshin lafiya. Kuma muna ƙara jaddada roƙon Allah da ƙara komawa gare shi wa'annan masifu da bala'o'i da muke fama da su. Allah ya yi muna su, ya sa kafara ce a gare mu gaba ɗaya da kuma izina da ɗaukan wa'azi a cikin waɗannan al'amura. ‘Yan uwa, ina tare da ku Sani Musa Magawata, ni zan jagoranci wannan shiri tare da babban baƙonmu Malam Abubakar Ibrahim Kantama, babban mawaƙi na waƙoƙin addinin Musulunci da kuma na jan hankali, wanda insha Allah dai muna jiran shi. Idan ya shigo sai mu fara tattaunawa a cikin shirin da muke gabatarwa. Wannan shi ne kashi na biyu, saboda kashi na farko da muka fara tattaunawa ba mu gama ba sai intanet ya yi mana halinsa. Da haka mun sake dawowa saboda ƙarasawa akan abubuwan da za mu tattauna tare da shi. Musamman ma za mu mai da hankali ne akan irin ƙalubale da suke fuskanta a matsayinsu na su da waƙoƙin sun bambanta da sauran mawaƙa. Mu ga yanayin samun kasuwarsu da kuma yanayin karɓuwar wannan waƙoƙi ga al'umma da kuma irin burin da suke da shi wajen bunƙasa wannan fanni na waƙoƙi, musamman ma wanda ba a cika sa musu kiɗa ba. Sannan kuma za mu duba waɗansu ɓangarori masu muhimmanci a rayuwar shi Malam Abubakar Ibrahim Saminaka, musamman ma irin baiwar da Allah ya masa. Mu ji sai mu ƙara ji, tunda ya ƙara wancan kashi na farko, za mu ji irin baiwar da Allah ya masa Ya same ta ne ko kuwa ya yi faɗi ka tashi ne kafin ya sami wannan baiwa da Allah ya masa ta rubuta waƙa. Waƙa ma rubutawa da balaga da iya salon magana da karya halshe, komai ma a ciki Malam Abubakar Ibrahim Kantama yana yi a cikin waƙoƙinsa. Insha Allah dai muna jiran shi har yanzu, idan ya shigo za mu ci gaba da tattaunawa. Yanzu bari mu ɗan shakata da wannan kafin ya shigo insha Allah.
Akwai illa.
Kira ga ɗalibai mata da maza mu nemi ilimi domin Allah.
To shi yasa sana'ar ɗalibta take akan gaba.
Domin Allah.
Su ma kwa ɗalibai matsayin Alƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
Alƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
Malam Saleh Dakta muna Malam Saleh Dakta, muna marhabin da kai.
Lamari zan faɗi.
Lallai.
Na yarda shi ne masanin babu raibi.
Da kuma Abdulmumin kai muna marhabin da kai da shigowa a cikin wannan shiri.
Ba da kyau wanda ya yi wa zabi, ya zabi bayan da ya so ya ba su tarin baiwa.
Lallai. Alƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
Ga su Malam Musa Sa'id da su Malam Abdul Wahab ne nake ganin ko Abdul, muna marhabin da ku insha Allah. Da fatan dai za ku ƙara mana haƙuri kafin babban baƙon namu ya shigo saboda mu fara tattaunawa da shi bi idnillah.
Ya zamo su
Yanzu da haka muna shaƙatawa daga cikin waƙoƙinsa
imamin kowa.
Alƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
wanda ya rubuta kuma ya rera.
Sanya iyalai dukkaninsu asfiya'u,
Malam Abu Z 1, muna marhabin da kai.
kanin nisa'u, matan ma'aiki har duka a cikiya'u, waɗanda koyaushe na kan riƙe su tsani na hawa.
Lallai. Lallai. Alƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
San yanayin ƙarfen nasara, in ji Bahaushe ce ba a cika lamunce masa ba, sai ka shirya masa tsaf sai ka ga kuma ya zo ya baka kunya. Muna fatan yawa masu kallo, kamar kuma mun san yanayin ƙasashenmu ne da suke fama da ƙarfin intanet sai a hankali. Ga Malam Hanafi Shu'aib ya shigo, shi ma muna marhabin da shi.
Ne daga Rabbu Jalali zuwa ga manzansa Muhammadun Rasuli, domin ya kore duwa ya kwance kulli, ya wanke daudar.
Lallai. Lallai. Lallai.
Malam Nasiru Zakariya, kai muna marhabin da kai. Da fatan dai ka shigo cikin ƙoshin lafiya. Ana kamar daga Niger ne ko Benin ko Togo, na ga rubutun da Faransanci ne ko Kamaru ko?
Ba mai matsayi mijin Khadija, sai ya yi umarnin Jibrilu mai daraja, ya yi da saƙo ga Nabiyu Mustapha mai baiwa.
Lallai. Lallai. Alƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
Kan bayani a cikinsa an ka tara, akwai nizara a cikinsa har bishara.
Lallai. Lallai.
Mutum na kirki daɗa har da mai fitsara, idan ka leƙa Ƙur'ani za ka gane kowa.
Lallai.
Kan dai yana nan yana ta ƙoƙarin samun shigowa, amma dai muna nan muna jiran sa har yanzu dai insha Allah. Muna godiya Malam Hanafi Shu'aib da Malam Shelifa ina ganin ko Khalifa yake. Da fatan dai na faɗi sunan daidai. Malam Faruk 129, muna marhabin da kai.
Kowa.
Alƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
Ka duba
Malam Faruk, muna ba da haƙuri insha Allah, muna cikin jiran baƙon namu wanda zai shigo da mu, zai shigo tare da mu saboda tattaunawa. Shi muke son mu shigar a cikin wannan tattaunawa insha Allah. Malam Ilyasu 59, shi kai ma muna marhabin da kai.
Shikar mu yi makuwa.
Alƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
Saboda girman
Lallai.
Duk annabawan da ilahu ya yi gabansa.
NBKK Sonka, muna marhabin da kai da fatan kai ma ka shigo lafiya a cikin wannan shiri wanda muke jiran shi babban bakon nan bi idnillahi ya shigo mana saboda mu tattauna a cikin wannan shiri. Malam Bashir Argungu, muna marhabin da kai daga jihar daga Kebbi ne ko daga Sokoto? Argungu yana Kebbi take. Da fatan muna maka marhabin, da fatan kuma za ka ji daɗin wannan tattaunawa da za ta kasance tare da babban baƙonmu Malam Abubakar Ibrahim Kantama, wanda shi muke jira insha Allah.
Alƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
Malam Bashir Argungu, magawata Allah ya yi muku jagora. Muna godiya sosai Malam Bashir. Amin amin. Allah ya karɓi addu'anka. Har yanzu dai muna nan muna jiran babban bakon namu wanda muke jira da shi. Muna ƙara ba da uzuri, kun san saboda yanayin intanet a wajen mu sai a hankali. Sai ka gama shirinka, amma kuma idan ka zo za ka fara aiki sai ka ga kuma ya baka kunya, ba zai tafi yanda ake so ba.
Hudu surar ciki jimilla.
Malam Abubakar Ahmad, muna marhabin da kai. Malam Adam Salih Shekarau, muna marhabin da kai kema daga Riyadh nasa. Da fatan dai ka shigo lafiya. Har yanzu dai kai ma muna nan muna jiran babban bakon namu wanda muna sa ran zai shigo insha Allah. Muna ƙara ba da uzuri saboda yanayin intanet, har yanzu ba mun bai samu ya shigo ba, amma insha Allah muna sa ran dai zai shigo nan kusa insha Allah.
Ya nuna shi ya sako shi
Ah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Zai ko
Malam Abubakar Ibrahim Kantama ga shi nan ya shigo mana insha Allah. Muna marhabin da shi. Yanzu za mu sada shi da ku saboda ci gaba da tattaunawa insha Allah.
Masanin sana da tarin baiwa.
An ɗau matakai kada ko dugo ya ratse.
Lallai.
A da ake a datse.
Lallai.
Kai shi sassaf a jakarsa har da fata ta kawa.
Ƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
Malam Aliyu Abarshi, kai ma muna marhabin da kai da fatan ka shigo lafiya. Ahlan, ahlan, ahlan.
Ya ke rai har kiyama. Kowa ya kama Qur'an da himma. San bai na dama.
Ya salam.
Mahaddata inuwar harshe za su bamba makawa.
Ina ganin ba wanda zai ɗauki waƙoƙin Malam Abubakar Ibrahim Kantama ya zauna yana saurara ya kosa da su, saboda irin yanayin iya salon maganarsa da fasahansa da kuma yadda yake rera waƙar da sauransu. Komai tsawon waƙar za ka ji cewa kana jin daɗin sauraron ta, sannan kuma kana amfana da kalmomin da yake da ita. Assalamu alaikum Malam Abubakar.
Ƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
Yadda dai muke ƙara faɗa muku ƴan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi na Instagram na Africa TV3, yanayin intanet, ƙarfin intanet a ƙasashenmu na Afirka yana da wuya sosai. Da haka da fatan za ku ƙara mana uzuri akan wannan tutsun da intanet take mana, amma insha Allah muna sa ran komai zai zo yanda ya kamata saboda ci gaba da tattaunawa tare da babban bakon nan Malam Abubakar Ibrahim, Malam Abubakar Ibrahim Alkantama Alkantamawi. Ina har yanzu abun yana ta juyi. Kun ga ya sake fita, amma insha Allah za mu ƙoƙarin mu sake dawowa da shi in Allah ya.
Ma inuwarsa za su je ba makawa.
Ƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
Kusan da su da karamu su kai bageji.
Lallai.
Wa zai rubuce Ƙur'an ya fidda harji.
Lallai.
Wurin sujuda har sai yana da kajin.
Lallai.
Ba mu da shakka a garan marabu ya yi muku baiwa.
Ƙur'ani masanin sana da tarin baiwa.
Fage na tajwidi su kalkala da gunna.
Lallai.
Izhari ikhfa'i da kamsiyar maduna.
Lallai.
Da madul Har ja'izi su nuna. Tarfik da tafhimu sanan su gunga sai mai baiwa.
Ina ganin ko Har yanzu dai yan uwa masu kallo muna ta ƙoƙarin saduwa da Malam Abubakar Ibrahim Kantama, bari mu gani na ko ya canza layi saboda ya samu shigowa.
Ɓangaren maddoji sukan yi suna da maddul
Malam Abubakar.
Malam Abubakar.
Assalamu alaikum Malam Abubakar.
Assalamu alaikum Malam Abubakar.
Aha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Abubakar.
Eh, kana ji na yanzu ko?
Ina jin ka Malam Abubakar. Masha Allah.
To alhamdulillah, ni ma ina jin naka.
Mumtaz. To muna marhabin da kai Malam Abubakar.
To ni ma ina gaisuwa ga kowa da kowa a ko'ina insha Allah.
Alhamdulillah. Saboda ka san yanayin intanet in ne kamar da na gaya wa masu kallo, ka san sai ka sai ka shirya komai naka, in ka zo za ka hau kawai sai ya baka abun nan.
Eh, gaskiya ne.
Sai ya zamanto bai sai a samu cikas.
Akan samu wannan tagu. To ai dama haka ne, wa ma sha'una illa ayin sha Allahu rabbul alamin.
Masha Allah. Ya salam. Sai Malam Abubakar, ina ganin saboda yanayin lokaci bari mu fara a gurguje.
Na'am.
Saboda akwai sabin mutane wanda suka shigo muna a cikin wannan tattaunawa ta yau, ina son a gurguje ka ba mu sunanka da kake da mahaifarka a gurguje, ɗan tarihi a takaitacce.
To, kamar yadda yake dai sunana Abubakar Ibrahim Kantama, kuma haifaffen Kantama ne da take a nan ƙaramar hukumar Minjibir.
Na'am.
Kazalika a nan na taso, a nan na yi karatu na ainihin firamare da na allo da makamantansu. Kamar da yadda kusan aka yi bayani a wancan, to saboda akwai baƙi a yau.
Na'am. Eh, akwai baki.
Kazalika yauwa, kuma a nan ainihin dukkanin fikirori da suka kai ni ga rubuta ƙasidu daga nan suka fara. Domin ku a nan na yi firamare, kuma daga firamare tunanin rubuta ƙasida ya fara zuwan min. Amma Allah bai hukunta an fara rubutun kai tsaye ba sai lokacin da nake a makarantar allo a Dukku da ke jihar Gombe.
Aiwa, na'am.
A shekara ta 1998.
Ya salam.
A wannan lokaci aka fara rubuta da yadda Allah.
Masha Allah. To masha Allah.
Kuma yawwa.
Sai wannan zai kamu ga tambaya, za mu fara da tambayoyin masu kallo wanda suka bibiye mu a wancan tattaunawa ta farko.
Yawa.
Bari mu fara da ita sai zaje muna kamar mashiga insha Allah.
Haka.
Wannan Malam Aliyu Muhammad Inuwa Hadeja yake cewa assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku tare da babban bakon kai kenan. Tambaya na a nan ita ce yaushe ya ma'ana yaushe ka fara rubuta kasida, sannan kuma wace kasida ce ta farko, kuma me ya ja hankalinka ka fara yin kasida?
Yani.
Daga Aliyu Muhammad Inuwa Hadeja. Hadejiya.
To a gaskiya kusan kamar bayani na da yanzu yanzu nan ya dan ba da samfuri na shekarun fara rubutawa. Amma dalilin rubutawa shine
Ban san, ina fatan ‘yan uwa masu bibiyan mu su ɗan yi mana bayani idan sauti yana da kiliya, idan yana fitowa yadda ya kamata su ɗan gaɗaɗau. A nan a waje na sautin yana yin yankewa. Allah ya kama na sauƙi. Malam Abubakar, kana ji na? Ta bari mu ɗan shakata da daga cikin waƙoƙinsa wanda ya rubuta kafin network in nashi ya dawo wanda ya kamata, sai mu ci gaba da tattauna. Sannan kuma 'yan uwa masu bibiyan Wannan tattaunawa, za ku iya aiko da tambayoyinku a kai tsaye yanzu haka. Malam Abubakar, ina ganin ka fita ka sake shigowa. Bari mu fitar da Malam Abubakar, ina ganin sai ya sake shigowa insha Allah. Yan uwa, muna ƙara ba ku haƙuri. Yanayin ƙarfin intanet a ƙasashenmu na Afirka sai addu'a. Tayyib, bari mu ɗan shakata da wannan daga cikin waƙoƙinsa kafin ya sake samun damar shigowa. Malam Abubakar Saminaka sananne ne, ya rubuta waƙoƙi da dama a wannan tasha mai albarka da kuma wasu tashoshi a nahiyar mu ta Afirka. Wannan wata waƙa ce da ya rubuta wa shirin Ku Bani Shawara na Afirka TV 3.
Cikin shirin nan ku bani shawara, ɗan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara, manya har da 'yan ƙananan mu duk mu kamfata, ni ku bani shawara. Don mu tsira yau da goben mu kar mu kunyata, ayyukan mu ba su ɓaci idan da shawara. Tashar Afirka
Muna fatan Malam Abubakar Saminaka, Malam Abubakar Ibrahim Kantama zai ƙoƙarin, muna fatan zai ƙoƙarin sake shigowa saboda ci gaba da tattaunawa. Sannan kuma yan uwa masu kallo, masu bibiya, muna ƙara ba ku haƙuri saboda yanayin intanet ne. Ba mu so hakan ta faru ba. Muna marhaban da ku.
Tana da takura, ai tana da takura. Tashar Afirka TV 3 tana kira.
Ga ku nan cikin shirin nan ku bani shawara.
Yau tashar Afirka TV
Na san da yawa daga cikin kun san shirin Ku Bani Shawara, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya har ma da halayyar ɗan adam, inda ya gayyaci mutane, manya-manyan malamai, manya-manyan baƙi da dama a cikinsa, inda ya tattauna batutuwa kai tsaye da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya da kuma mu'amalar mu da muke yi tsakanin mu da mutane. Da haka yan uwa masu bibiya, har yanzu dai muna nan muna jiran shi Malam Abubakar ya samu sake shigowa saboda ci gaba da tattaunawa. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wa'annan bala'o'i da masifu da muke fama da su, musamman ma ta nahiyar tsaro, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin su. Sai mu dage da addu'o'i da komawa ga Allah saboda neman Allah ya kare mu da wa'annan masifu ya kuma ɗauke mana ita. Wanda suke da hannu a cikin wa'annan al'amura Allah bayyana su, wanda kuma nauyin su ne a kansu su ga cewa sun daƙile irin wannan abubuwa, Allah ya taimake su ya saukar da wannan nauyi da yake a kansu, iya sauke, taimake su iya sauke wannan nauyi da yake a kansu. Ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo zaman lafiya da ci gaba da na tattalin arziki mai ɗorewa da zaman lafiya mai ɗorewa, saboda zaman lafiya shine ana cewa ya fi zama ɗan sarki, wasu ma suna cewa ya ma fi shi sarkin ma gaba ɗaya, saboda in ba zaman lafiya a cikin ƙasashe ba abun da za a iya taɓukawa na ci gaba na karatu na ilimi ne da sauransu, duka gaba ɗaya ba za a yi ba. Da haka yan uwa masu kallo da sauraro, sai mu sake mu ƙara ƙaimi wajen yin addu'o'i, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala da yawaita addu'a. Har yanzu dai muna nan muna jiran babban bakon nan Malam Abubakar Ibrahim Kantama ya samu sake shigowa saboda ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shiri. Ga 'yan uwa masu bibiya nan, an wa'ansu dai suna na san lakabi ne. Eni Shai, Eni Shai, na Eni Shai da Larabci ne aka rubuta da Turanci. Ga Malam Sa Adush, ina ko mace, ban san, ina fatan dai na faɗi sunan nan dai ta masha Allah.
Allah ya taimaka. Sai kuma Malam Dami, suna nan dai na san laƙabi ake rubutawa, ba dole ba a iya rubuta suna cikakke a kai. Muna dai marhabin da dukkan 'yan uwa masu bibiyan wannan shiri. Har yanzu dai muna jiran babban bakon nan, bari mu tuntuɓo shi mu gani.
Matasa don mu zamo fitilu na haska ƙasata. Ilimi matasa don mu zamo fitilu na haska ƙasata. To bismillah ilahi gwani wuturin da yawa mutane.
Allah mai kaddara komai, shi yake komai. Subhanallah.
Ilimin da babu kamar
Hira ta ɗauko daɗi kuma abu ya yanke. Malama Fatim ɗin Butu, ina fatan dai na faɗi wannan sunan collection. Da fatan dai an shigo lafiya. Fatan dai kuma za a ji daɗin wannan tattauna da muke yi a cikin wannan shiri.
Da ilmu ya zam sanadin daga martabar masarauta. Ilimi matasa don mu zamo fitilu na haska ƙasata. Ƙara duban salati ga annabi wanda da ilmuka ya fi suna. Ilimi mazanmu da mata. Sanya diyan gida da sahabu zarata masu girmama juna. Mai ilimi mazanmu da mata. Tare da malamai masana da tuno su muke a kowace rana, ilimi ya hana su mace bayan tuni sun shige makabarta. Mai ilimi matasa don mu zamo fitilu na haska ƙasa. To ya jama'a, ku karkaɗa kunne, dukkan hankulan ku ku taro. Mai ilimi mazanmu da mata.
'Yan uwa masu bibiya za ku iya turo da tambayoyinku a cikin wannan tattaunawa tare da Malam Abubakar Kantama, wanda ya shigo amma saboda yanayin ƙarfin intanet ya sa ban iya jin shi yadda ya kamata ba, wanda ya sa muka so ya sake shigo, amma saboda intanet ɗin bai samu ya shigo ba dai.
Matasa ga wasu baituka da na tsaro. Mai ilimi mazanmu da mata. Zakarun gwaji mu da martaba ƙasata.
Muna nan muna ƙoƙarin jiran sa, idan ya shigo insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa.
Matasa don mu zamo na haska ƙasata.
Muna ƙara ba ku haƙuri akan wannan.
Ya ikhwani, gara mu yunkura yamma da safe kar mu yi barci. Kar mu sake a bar mu a baya a tarkon kunyata da na kunci. Mai ilimi mazanmu da mata. Ba mu da tanadin komai, kullum sai kokawa da abinci, sai zare ido baki matan karra kuma a mahauta. Ilimi matasa don mu zamo fitilu na haska ƙasata. Ba makawa tashar Afirka TV sirri tana kira. Ga mu nan cikin shirin.
Wannan kaɗan daga cikin waƙoƙin da Malam Abubakar Ibrahim Kantama ya rubuta kuma ya rera. Daga cikinsu akwai wanda ya ma Africa TV 3 kai tsaye da kuma wanda ya yi su na faɗakarwa ga mutane duniya gaba ɗaya, musamman ma ƙasashen mu na Afirka.
Har da 'yan ƙananan mu duk mu kambata. Ku bani shawara don mu tsira yau da goben mu, kar mu kunyata, ayyukan mu ba su ɓaci idan da shawara. Tashar Afirka TV sirri tana kira. Ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. Don nufin zamantakewar mu duk da kyautata.
Allah ya sa dai yanzu mu ci nasara, abun ya tsaya mana yadda muke so insha Allah.
Tarbiyyar ɗiyanmu mai kyau ta ƙara tabbata. Ku bani shawara. Malaman ku ko da yaushe suna ta ambata. Rayuwar da ba nasiha tana da takura. Tana da takura. Tashar Afirka TV sirri tana kira. Ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara.
Malam Awwal Muhammad, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanka da warhaka. Malama Juwairiya, muna marhabin da ke a cikin wannan tattaunawa da dai har yanzu muna nan muna ƙoƙarin saduwa da malam saboda mu ci gaba da tattaunawa shi babban bakon namu saboda yanayin intanet.
Fitilu na haska ƙasata. To bismillah ilahi gwani wuturin da yawa mutane.
Kamar yadda na faɗa, yanayin ƙarfin intanet a ƙasashenmu na Afirka sai dai addu'a.
Ilimin da babu kamar sa, tabaraka ni kawai manufata. Ilimi mazanmu da mata, wanda ya sanya ilmu ya san fitila daga nan zuwa makabarta, shi ya hukunta ilmu ya zam sanadin daga martabar masarauta. Ilimi matasa dan mazamo fitilu na haska ƙasata. Harafi salati ga annabi wanda da ilmuka ya fi suna. Ilimi mazanmu da mata, sanya ɗiyan gida da sahabu zarata masu girmama juna. Mai ilimi mazanmu da mata, tare da malamai.
يا رب يسر ولا تؤسر، يا رب يسر ولا تؤسر، يا رب يسر ولا تؤسر.
Ya hana su bace bayan tuni sun shige makabarta. Ilimi matasa dan mazamo fitilu na haska ƙasa to ya jama'a ku karkaɗa kunne.
Ya jama'a masu kallo da sauraro, za mu ɗan fita kaɗan mu sake dawowa saboda mu gyara wannan matsala da muke fama da ita insha Allah. Kar ku yi nisa, za mu dawo yanzu ne insha Allah. Mun gode.
Ga wasu baituka.